Muka alƙauranta 16 ga watan 5 hijira annabi na da shekara 1406 ko 1446 kenan ko, wanda ya daidai da 18 ga watan 11 2024. Za mu fara littafin mana Hiqbatun minat Tarikh. Abinda Hiqbatun minat Tarikh yake nufi, hikba wani ɗan lokaci, wani ɗan zamani, ba duka lokaci ba. Hiqbatun minat Tarikh, wani zamani, wani lokaci, minat tarikh, malam zai ba mu labari ma baina wafatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kaga ya haddade ma daga sanda annabi ya wafati ila maqtali, ila me maqtali, ila maqtali Husayn, zuwa ga lokacin da aka kashe wani aka kashe Sayyidina Husayn sanata 61. Wannan kuma ya faru daga wafatin annabi zuwa wannan lokacin bayan hijira zuwa bayan shekara 61 ne. 60 da nawa? Da ɗaya. Wanda ya rubuta wannan littafin shine Uthman bin Muhammad Al-Khamis. Malami ne na zamani, yana nan a raye, ya yi karatunsa a Saudiya da gurare da dama. Daga cikin malamansa akwai Abdulaziz bin Baz, malamin su Malam Abdulwahab, malamin su Malam Jafar, malamin su Dr. Bashir. Daga cikin malamansa akwai Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, babban malamin nan faqihi. Wannan malami Uthman bin Muhammad Al-Khamis suna ce masa Imamu Kuwaiti, saboda yana zaune yanzu haka a garin Kuwait. Suna masa laƙabi da Asadus Sunna, saboda mutum ne wanda yana da rubuce-rubuce da yawa da kuma karatuttuka na ilimi. Da haka wannan littafin nasa yana da fa'ida ƙwarai da gaske, kuma yana da kyau a sashi a majalisai na karantarwa kala daban-daban, don zai gaya maka gaskiyar rayuwar da aka yi daga wannan wafatin annabi zuwa har sanda aka kashe Hussein. Duk wani iskali da sharrin 'yan shi'a malam zai warware maka anan, da bayanan da ake cewa sahabbai ba su da alaka da juna, sun yi saɓani, wanda ya saba wa abin da Ƙur'ani ya nuna mana. To za mu bi wannan tarihi daki-daki insha Allah ta'ala. Muqaddima ta farko malam ya ce, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wa sallam. Sai mala yace, amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah. Mafi gaskiyar zance shine mi littafin Allah tabaraka wa ta'ala. Duk wani littafi a duniya bai kai Qur'ani ba. Imam Shafi yana cewa Allah bai yadda wani littafi ya cika ba sai Qur'ani. Duk wani littafi za a iya samun kuskure a ciki, amma banda mi, banda Qur'ani. La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Ba za ka taba samun bata a cikin Qur'ani ba. Duk abin da yake cikin Qur'ani shirya ne, haka karantarwarsa take. Da haka fa inna asdaqal hadith menene? Kitabullah. Mafi gaskiyar zance da babu na biyu shine me? Littafin Allah. Wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mafi kyawun shari'a kuma ita ce shiriyarwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sharral umuri muhdathatuha. Mafi sharrin al'amura su ne wanda aka kirkire su aka ce addini ne. Bid'a kenan ko? Allah ka raba mu da bid'a. Wa kullu muhdathatin bid'atun. Da abin da aka kirkira baya Qur'ani baya sunna, ya sunansa? Bid'a. Wa kullu bid'atin, duk wata bid'a dalala, bata ce. Wa kullu dalalatin fin nari. Dukkanin kuma bata ina za ta tafi? Malamai suka ce da aka ce dukkanin bata tana wuta, ana nufin ba ita batan ba, mai aikata mai kenan? Mai aikata batan. Allah ya kare mu ya tsare mu. Sai malai ya ce, thumma amma ba'd, fa inni kuntu uqaddimu rijlan wa uakhiru ukra. Yace ina tsoma kafa ta dama in dawo da ita zuwa ta baya.
Ma'ana in kai kawo kenan, ma'anar zancen kenan wajen ya rubuta wannan littafin kenan. Inda ma khatara fi bali an aktuba fi hadha al-mawdu', yayin da ya ɗarsu a cikin zuciyata na yi rubutu akan wannan yanayin na daga wafatin Annabi zuwa kashewa Hussein, in tattauna akan wannan na yi rubutu da zai amfana da al'umma. Yace haka na tsinci kaina. Wa zalika likasrati man khada fihi ahyanan bihaqq. Yace saboda waɗanda suka kutsa don yin rubutu akan wannan lokacin daga wafatin Annabi zuwa rasuwar Hussein, kashe Sayyidina Hussein. Yace saboda da yawa wasu sun shiga kuma dan gaskiya suka shiga suka yi rubutu, sun kuma yi ƙoƙari wajen kyautata faɗar gaskiya akan wannan babin. Sai ce wa galiban bi batil, amma da yawa wasu sun shiga dan bata da rusa mutane suka yi rubutu akai. Da haka suka rubuta ƙarerai da shirbuci suka zuba a ƙarƙashin wannan ƙadiyar. Da haka wannan ɗan fatara ɗin shekara 61 bayan hijira, ɓarnar da mutane suka ƙirƙiro da ƙarairai suka tuso a cikin addini suna da yawa. Da haka dole a rairaye mutane wanne ne na gaskiya ɗin. Wannan shine hikimar karanta shi wannan littafin, ka gane gaskiyar magana da gaskiyar abin da ya faru. Ina ba da an fahimci wannan. Allah ya saka malam da alkhairi. Yace wala shakka annahu min al-mawdu'at al-hayya. Yace babu shakka irin wannan maudu'in suna daga cikin rayayyun mawdu'ai wanda suke da motsi, wanda ya cancanta a yi rubutu a yi magana a kansu. Wa in kana madha alaihi waqtun tawil, tare da cewa lokaci mai tsayi ya wuce. Ina ba ta fahimci wannan magana ake yanzu shekara 1400 ko ma'ana da yawa shekarun, shekara 1446 da yawa ko babu da yawa. Ina ba ta fahimci wannan. Walakinahu hayyun fi nufusina, sai dai abin da ya faru daga shekara daga wafatin Annabi zuwa shekara 61 din wani abu ne raye a zuciyar kowane musulmi, zai san ya san haƙiƙani na gaskiya. Ina fata an fahimci wannan. Zai san mutanen kirki da mutanen da suke ba na kirki ba. Wannan wani abu ne da duk wanda yake da alaka da musulunci zai sai wannan. Ikbaran lidhalika aljil an-nabawi al-farid. An gane ko? Dan girmamawa zuwa ga me? Ikbaran, dan girmamawa lizalikal jil, ga wa'ancan mutane su ne sabon Annabi Muhammad masu daraja masu girma, alfarid wanda suke ɗaya ɗaya. Wa tilkal kaukabatul azima, wa'annan taurari na Annabi masu girma, minal mustafain al akhyari, wanda suna cikin zababbun mutane. An gane wannan? Su ne wa ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, su ne sahabban Annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Walamma kanat kalimatul haqqi nuran yuhtada bihi, yayin da ita kalmar gaskiya haske ce wacce ake shiriya da ita. An gane wannan? Walima lidhalika aljil almubarak min fadlin alaina, saboda wa'yancan sahabbai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa'yancan generation na sahabban Annabi suna da falala mai yawa a tarin kanmu. Wannan babu wanda yake shakka sun fi mu falala, sun fi mu matsayi, sun fi mu ɗaukaka. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Kana lizaman an nu'addi ba'da ma lahum alaina min huquq. To sai zama an lizamta mana tilas ma'ajja abin da yake kanmu na haƙƙinsu, shi ne mu faɗi gaskiyar yadda suka rayu da alkhairan da suke da shi. Fa haula a azzallahu dina, da wa'annan mutane fa bi haula kenan ko? Idan kuka ga na yi tuntube ku dinga gyara mu. Fa bi haula, idan na karanta wani abu zan iya karanta ba daidai ba, kar ku shiru, ku dawo da ni mu gyara mana. Ina ba ta fahimci wannan. Ba aibu ne kaga an yi kuskure kai shiru. Jiya na karanta wannan bayanin amrad, amrad ne sai na ce amrad, na sa alif a tsakanin, kuskure ne. Ina fita na shiga mota ina kunnawa na ji akwai hadisi duk da maudu'i ne, ra'aitu rabbi fi surati shabbin amrad. Ina ba ta fahimci wannan. Amrad shine mara gemu, ni kuma ina sa alif a tsakanin ra'un din da dalun din, ba daidai ba ne, ba bai kamata ku dinga shiru ba. Ra'aitu rabbi fi surati shabbin amrad ne, ina ba ta fahimci wannan, ba amrad ba ne, amrad ne. Amma ina komawa mota na kunna kawai sai na ji cewa ga yanda na karanta gurin ba daidai ba ne ba. Allah ka gyara mana kurakuran mu, muna fatan kuma Allah ya sa daidan namu yafi yawa. An gane wannan ko? Fa Fanashuhum laysa fasha'anuhum kenan ko fasha'anuhum laysa ka sha'ani ghairihim, saboda yanayin yanda suka rayu da ɗabi'unsu da halayyarsu ba daidai yake da irin yanayin yanda mutane suka rayu a cikin ɗabi'unsu da halayyarsu ba. Sha'aninsu ba daidai yake da sha'anin wasu ba, girmansu ba daidai yake da girman wasu ba, falalarsu ba ta yi daidai da falalar ragowar mutane ba. Allah ka samu dace. Wa ilmuhum, haka ne ko? Wa ilmuhum wa amaluhum ko lam yusbaqu ilayhi, ilminsu da aikinsu babu wanda zai tsere ya kamo su. Duk wani mutum da zai wata rigagegeniya ba zai iya rigegeniya ya kamo aikin sahabbai ba. Duk wanda zai wani rigegeniyar aiki ba zai iya yin aikin sahabbai ba, zai iya kuma kama ilimin sahabbai ba, domin malamin su shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An gane ko? Shine wa ilmuhum wa amaluhum lam yusbaqu ilaihi wa lam yulhaqu bihi, kuma ba za a riske su ba. Fa bi haula ya azza Allahu ad-dina wa azharahu, da wa'annan mutanen ne Allah ya ɗaukaka addini, ya kuma bayyana addini, ya kuma ƙarfafa addini. Ina ba ta binci wannan. Wa nahnu wa in kunna nalhaju bi fada'il ashabi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ya ce tare da mu muna yarda da muna kan manhaji na yadda da falalar sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tare da haka, illa anna la nadda'i lahumul ismata, duk da haka mu Ahlus sunna ba ma da awar wa'annan sahabban ma'asumai ne. Ku riƙe wannan ka'idar, ku ja mata layi. Ahlus sunna baya cewa sahabban Annabi menene? Ma'asumai ne qatibatan, gaba ɗayan su kuma. Sayyidina Abubakar ba masumi ba ne, Sayyidina Umar ba masumi ba ne, Sayyidina Usman ba masumi ba ne, Sayyidina Ali ba masumi ba ne. Amma a aqidar Shi'a duk wanda Ahlul Baiti ne kawai ma'asumi ne, babu yadda za a yi kuskure. To wannan kuma kuskure ne. A aqidar Ahlus sunna duka sahabban nan menene? Ba ma'asumai ba ne ba. Waye ma'asumi? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai annabawa. Banda annabi babu wanda yake ma'asumi, wanda ba zai iya kuskure ko ya aikata zunubi ko ya laifi ba. An gane wannan? Sahabbai gaba ɗaya ba aqidar Ahlus sunna ba ne kallon cewa su ma'asumai ne. Kenan wannan yana nuna dan wata rana sai na Abubakar ya samu zamiya, dama aqidar Ahlus sunna an yadda zai iya samun me? Zamiya. In wata rana sai da na Umar yayi wani abu ba daidai ba, zai iya yiwa a matsayinsa na me? Dan adam. Ina ba ta fahimci wannan. Sahabi ne ba annabi ba ne ba. Mun kamfana da wannan cewa sahabbai a aqidar Ahlus sunna ba menene ba, ba ma'asumai ba ne ba. Da haka idan ka yadda cewa wani ba ma'asumi ba ne dan yayi kuskure, me abun mamaki? Dinna akwai wanda yake ma'asumi? Da haka me abun mamaki dan ka tsinci kanka a dan adantaka kayi kuskure, shikenan? Idan aka ce dukkanin dan adam ba a yi masa afuwa, ko an daina mu'amala da shi, ko ba za a so shi ba saboda ya kuskure, ku gaya min a nan waye zai shiga aljanna? Ina ba ta fahimci wannan. Kaga ashe wannan rashin adalci ne. Dama ba ma da'awar cewa sahabban nan dukkanin su ma'asumai ne, ba ma wannan da'awar. Fama ja'ala Allahu ismata illa li anbiya'ihi wa mala'ikatihi. Allah bai sanya me ba, Allah bai sanya isma ba, ma'ana kariya ta mutum ba zai kuskure ba, illa me? Li anbiya'ihi, sai dai ga annabawansa, sai wa mala'ikatihi ko la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wannan shine da haka ba sa ci ba sa sha ba abin da suke, kuma ba sa saban Allah. To kaga wannan Allah ne ya ba su wannan kariyar. Allah ne ya ware annabawa da mala'iku su zama mai ma'asumai ne. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Amma bai yi ragowar mutane su zama suna da wannan kariyar ba. Duk ilimin mutum sai ya samu zamiya, duk ilimin mutum sai ya yi kuskure, duk ilimin mutum sai ya tsinci kansa wata ran yayi wani abu na dan adantaka wanda zai baka mamaki. Shi sa hatta malamin ka mai karantar da kai, in ka ga wata ran yayi wani abu, ba zagin sa zaka yi ko ka aibata shi ba. Dan adam ne, zai iya yi. Ba abin da yake kwasar ka zai iya kwasar sa shi ma wata ran ya fada. Mukan yi wa juna uzuri, amma ba ma iya malaman mu wani lokacin uzuri. Yanzu wasu daga cikin mutane, Malam Kabiru Gombe da Malam Balalau, Allah ya musu rahama ya ɗaukaka shanunsu, sun je taron wannan dina ta 'yar gidan Kwankwaso, eh?
Dan Kwankwaso ba dan siyasa ba ne? A wajen mutanen Kano Kwankwaso mutumin kirki ne ko na banza? Mutumin kirki ne, kuma jagora ne, kuma shugaba ne. Gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf mutumin kirki ne, ya gayyaci malamanmu na sunna suka je taron, wai yanzu sun yi laifi a wajen wasu. Shikenan wannan sai ya rubutu ya ce masu kwaɗayi, wannan sai ya ce wai ga malamai a wajen DJ. Tsakaninku da girman Allah, wannan shine abin da ya kai su? Mu dinga yin insafi fa da adalci. Wannan abin fa ba daidai ba ne mutane suke yi, tisa malamai a gaba. Da zaran malami yayi wani abu, shikenan kowa kuma yana da abin da zai ce. A shi ma ya je, Balalau ya je, shi ma ya je, Balalau ya je. Menene a ciki? Dan sun je taron walima, sun ci abinci, sun tashi, sun yi waye, rawa kaga sun yi ko waƙa kaga sun raira. Mu dinga wa juna adalci mana. Sai me a ciki? Wallahi ni ma an gayyace ni taron, wani uzuri ne ya hana ni zuwa, da zan je. Dan kai zan je, ina ruwana da kai? A'a. Kuma aka bani abin da ake ci, ba ci zan yi ba? A'a. Aka na mukum Allah, me a ciki? Kada mu buɗe babin ko malaman mu ba ma'asumai ba ne ba. In sun yi kuskure sai me? Sai menene? Za mu bi su akan kuskure ne? Ba wanda aka ce a bi shi akan me? Kuskure. Sannan galibi abin da ka fiye zargin mutane akai, kai ma za ka iya tsintar kanka ka aikata shi wata rana. Mu kiyaye irin wannan abubuwan. Wallahi 'yan ɗariƙa a nan gurin za ga da malamin su ne je wannan ɓarnar, za su yi magana ne? Wallahi ba za su yi magana ba. Amma ba wanda za ka ga ya buɗe baki ya zagi ko ya aibata malamansa sai waɗanda suke itikadin su ahli sunna ne, ba uzuri. Yanzu kurakuran yaran nan da ake samu wanda ba su da adadi, wa kaji ɗan ɗariƙa ya fito yana magana a kansu? Amma wasu fitsararrun yara malam sai zo su ɗauko ka, kai za su zage ka, su liƙe hoton ka, su gaya ma magana, su faɗi wannan. Tsakani da Allah mu kiyaye wannan abu. Malaman mu ba babun su muke biyayya ta makauniyar biyayya ba. Sannan ba ma ganin su ma'asumai ne, za su iya kuskure. To ya gayyace su sai su ce ba za su je ba? To idan kuma ba su shiga sha'aninsa ba, wani abu ya zo, dan me za su je su gaya mai gaskiya? Me ya aibu? Me kaga sun yi? Sai ka faɗa abin da kaga sun yi mara kyau. Ka fara faɗar abin da ka gani. Sun tashi sun yi kiɗa da waƙa ne a gurin? Wa'azi fa suka yi a gurin, amma wai sun yi laifi. Kuma taro ne na 'yan siyasa, waye ba zai je gurin ba? Ka isa ka hana shi je? Allah ya sauke. Irin wannan abin gaskiya mutane su kiyaye shi. Ni ba na tare da wannan tunanin na mutane. Komai kuma mutum a ce sai ya yi magana a kansa ba daidai ba ne ba. Mu mai da hankali zuwa ga abubuwa masu amfani na karantar da al'umma. Mu je ko? Na'am. Laqad akhta'a ba'duhum fi hayatin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam wa ba'da wafatihi. Mala ya ce eh ƙwarai, wasu daga cikin sahabbai sun yi kuskure a lokacin da annabi ma yana raye. Haka bayan annabi yana raye sun yi kuskure. Amma kuskuren ya shafi faɗin Allah radiyallahu anhum wa radu, shikenan. Ina fata an bayyana wannan. Li'annahum ne basharun, saboda su menene? Mutane ne. Magana ta kare ko bata kare ba? Li'annahum basharun wa ghairu ma'sumina, sannan su ba ma'asumai ba ne ba. Wa mithlahum mithlu baqil bashar, misalin su shine misalin me? Ragowar mutane gaba ɗaya. Na? Me su menene anaku? To zan zo gurin naku ne babu. Mithlu baqil bashar walakin ma tahammaluhu min al-adha wal qahri wat tankil fi sabil al-iman billah wa rasulihi, shine anaku ko? To ci gaba ne. Sai dai abin da suka ɗauka wannan sahabban min al-adha na daga cutarwa, wal qahri da tilasta su da aka ci musu mutunci, wat tankil da babu irin kunci da ba a sa su na azaba ba, saboda sun ba annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam fi sabilil imani billah, asabili na imanin su da wa, asabila na imanin su da Allah, da wa kuma wa rasulihi, da imani da wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wadda'awatu ila dinillah alqawimi, alqawimi ko, da kuma da'awa da suke zuwa ga addinin Allah alqawim, Wanda yake miƙaƙƙe, wa millati Ibrahim, tafarkin Annabi Ibrahim da aka umarci manzon Allah ba da binsa. Fattabi'u millata Ibrahima hanifan wa ma kana minal mushrikin. Wa ma bazaluhu min hijratil ahli wal awtan, da abin da suka bayar na yin hijira suka barwa iyalansu da garuruwansu. Dan Allah, sun yi aiki babba ko ba su yi ba? An cutar da su, an ɗaure su, an kashe su, an jefe su, an ci zage su, an musu ba'a, an musu habaici, an musu zinɗe, ba abin da ba a yi wannan sahabban ba. Ƙarshe sai da aka kore su daga garinsu da gidaddajinsu, aka ƙwace musu dukiyoyinsu, aka raba wasu da matayensu. Amma saboda imani da Allah da manzon Allah da kuma son yaɗa wannan addini na musulunci ya zo yau, suka yi haƙuri suka jure. Dan Allah, sakamakon shine yau a zagi wannan mutanen? Ai babu halacci a ciki. Allah ya kare mu ya tsare mu. Ina ba ta fahimci wannan. To idan muka yi la'akari da wannan abun, wa jihadihim, da jihadin da suka yi, bi amwalihim, da me, da dukiyoyin, bi amwalihim, da dukiyoyinsu, wa anfusihim fi sabilillah, suka ba da rayukansu saboda wannan addini, wa dhabbihim an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da kariyar da suka bayar zuwa ga Annabi Muhammad, wa bi kulli ma yamlikuna, da duk abin da suka mallaka suka bawa Annabi kariya. Yaj'alu hadhihi al-akhta'a fi janibin, yaj'alu hadhihi al-akhta' fi me, fi janibi, sai ya jefar da wa'ancan kurakuran nasu can gefe, ba ma za mu gansu ba, saboda girman me, jihadinsu da dukiyarsu da rayukansu. Ina ba ta fahimci wannan, da kariya da suka ba Annabi da duk abin da suka mallaka, zai sa mu ga laifinsu? Ba zai sa mu ga laifinsu ba. Ina ba ta fahimci wannan. Fi janibi hadhihi al-hasanat al-azima, haka ne ko? Wal a'mal as-salihah, na wannan hasanat din manya da suka yi da manyan ayyuka da suka yi, ka habbati ramlin fil jibal, suka ce ai kamar ƙwaya ce ta komayya a jefa ta akan dutse. Idan aka yi la'akarin alherinsu, to kuskurensu bai kai ƙwayar gero a je a ɗora akan dutsen Dala ba, wa zai gan shi? Ina ba ta fahimci wannan. Shine ka habbati ramlin fi me, ka habbati ramli fi jibalin, kamar ƙwayar gero ce ka je ka ɗora ta akan me, ka je ka ɗora ta akan dutse. Wa qatarati ma'in fi ubab, kamar ɗigon ruwa ne, ka je ka jefa shi a teku, wa zai gane shi? Ka ɗauko ɗigon ruwa ɗilli ɗaya haka, ka je ka samu ƙatuwar rijiya ko ƙaton teku ka je ka jefa, waye zai gane wannan? Ba zai ba wanda zai gane wannan. Wala shakka anna amra tarihi muhimmin jiddan fi hayatil umami wa shu'ub. Mala ya ce babu shakka al'amarin tarihi da labarin tarihi mutum abu ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske a rayuwar al'umma. An gane ko? Fa huwa yushakkilu imada wujudiha, domin shi tarihi shine yake zana maka hoton samuwar al'ummar da yanda ita al'ummar ta fara da inda ta take. Ina ba ta mai wannan. Tarihi ne kaɗai zai baka hoton yaya aka rayu, yaya aka faru. Wa yuhaddidu laha manhajaha wa hadiraha wa mustaqbalaha. Tarihi ne zai haddade maka me manhajaha, yanda al'umma manhajinta yake, tsarin rayuwarta. Wa hadiraha, ya gaya maka jiyanta da gobanta da gabanta da bayanta. Shi yasa babu abin da zai gyara al'umma sai an kalli mai yaya aka ɗauko a baya tukunna. Ina ba ta fahimci wannan. Wa ma min ummatin tas'a ila riyadati, ila me ar-riyadati was-su'udadi illa wa qad wajaba alaiha ihkamu silati bainaha wa baina madiha. Malam ya ce babu wata al'umma da take so ta gyara shugabancinta, ta samu nishaɗi mai kyau a cikinta, illa wa qad wajaba alaiha ihkamu silati bainaha wa baina madiha, har sai ta kulla alaka mai ƙarfi tsakaninta da jiyanta. Misali kamar Najeriya yanzu, idan ana so a gyara ta, to sai an koma ɗauko tarihin su Sardauna, su Tafawa Balewa. Ina fata an fahimci wannan. An ga yaya suka rayu, yaya suka riƙe Najeriya, irin su Ramat Murtala Muhammad. Sai an yi alaka da irin su Abacha, yaya suka yi kaza da suka yi kaza.
Ina fata an fahimci wannan. Sannan ne 'yan yau za su iya samun bakin zaren da za su fara mulkan Najeriya. Duk ƙasar da take so ta gyara kanta sai ta je ta koma ta kalli gobe jiyanta. Ina fata an fahimci wannan, saboda nagarta ɗin tana jiya. Ina fata an gani. Idan haka wannan al'ummar yanzu idan tana so ta musulmi ta dawo garau, sai ta koma ta kalli rayuwar annabi dawa da sahabbai. Ko ana so ko ba a ƙi, sannan musulunci zai samu nutsuwa. Allah ka ba mu iko haka. Wannan shine abin da shi malam ya gina mu a kansa. Litastamidda minhu quwwa, dan ta samu ƙarfinta, wa muqawwimati bina'i hadiriha, dan ta samu ginshiƙan da za ta gina gobanta da jibinta, wastishrabi mai mustaqbalaha, ta kuma haskaka mai mustaqbaliha, ta kuma mai mustaqbal ɗinta, ko future kenan, ko shine gobanta, jibinta, ta haskaka shi. Da me za ta haskaka shi? Da rayuwar wa'ancan. Wa ummatun mithlu ummatil islam aula, al'umma irin al'umman musulunci ita ce ta cancanta min gairi habi zalik, ta yi haka ba watanta ba, ta kwaikwayi sahabban annabi, ta kwaikwayi rayuwar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda me? Lima ya hamiluhu tarihuha min amjadin wa butulat, saboda abin da al'ummar jiya, al'ummar sahabbai da annabi kenan take ta mallaka na me? Ƙoƙari da kuma waɗanda suke da ƙarfi na sadaukantaka, da kuma ƙarfi na imani, da kuma ƙarfi na yaɗa addini, da kuma ƙarfi na gina al'umma. Ina ba ta bayanci wannan. Wantisaratin ko wa injazatin ilmiya wa hadariya, an gane ko, na nasarorin da ta samu. Bayan nasarori da ta samu shine da abin da ta keɓanta da shi na ƙarfin ilimi, ilimi wanda an haddace, an kuma fahimta, an kuma yi aiki da shi. Ina ba ta fahimci wannan. Sannan kuma da ci gaba hadariya, tatawur, sakafa, madaniya, irin abin da ta samu na civilization. Ina ba ta fahimci wannan. Sun samu sakafa da ci gaba. Yasghuru indahu ko tariku ayyi ummatin min al-umam al-ukhra. Idan da za mu bi wannan tsarin na ci gaba da civilization da ƙarfin sahabbai da ƙoƙarinsu da duk wannan abin da muka lissafa, to kowace al'umma za ta ƙasƙanta ne a gaban al'ummar musulmi har gobe da jibi. Da za mu dawo da wannan tsarin sahabbai, rashin tsoro, ina ba ta fahimci wannan, tsayuwar da suka yi, imani, bin Allah, ibada, aiki da ilimin da yake tare da mu, da duk wata al'umma a gurinmu za ta zo ta ɗauka, kuma kowa zai kaskanta ne a gabanmu. Kaga asalan watsar da namu muka yi, shi sa muke cikin me yau, muke cikin kaskanci. Me muka yi? Namu muka watsar, sai muke rayuwa yanzu a ƙarƙashin iskanci, kaskanci. An gane? Kuma dama annabi ya ba mu labarin cewa za ku zo ku dinga kwaikwayon Yahudawa ku ajjana ku. To wannan shi ya ja mana masifa. Kuma dama ya ce za a kewaye mu irin yadda ake kewaye abinci a cinye shi a ƙarshe. Wani sahabi ya ce, ya wa min qillatu nahnu yawma idin ya rasulullah? Ya ce a'a, kuna da yawa, sai dai matsalar ku a lokacin kumfa ne ku, taron tsintsiya ne. Allah ya kare mu ya tsare mu. An gane wannan ko? Ya ce wa annabi, wa mal wahan, to menene raunin da zai ja mana wannan masifa? Ya ce hubbud duniya wa karahiyatul maut. A wannan lokacin kuna da san duniya da tsoron ku mutu. Allah kare mu da wannan musiba. Wannan ciwuka ne guda biyu wanda su suke kashe al'umma. Kuma har yanzu a Najeriya yana daga cikin abin da ya kashe shugabannin Najeriya, san me? Duniya tsagwaro da tara ta. Wanda da wasu sun samu duniyar ai, da za su tsaya ma su tsayin daka, kowa na talaka ya samu jin daɗi, su manta da abin da suka tara na duniyar, ai da an samu sauƙi ma. Allah ya kare mu ya tsare mu. Walakin fi dhilli da'afi ummatina fi waqtiha al-hadir bima kasabat aidi abna'iha. Wai kaskancin da yau al'umma take cike da rauni yana da alaka a yanzu da abin da hannunta ya tsururu wa kanta na saban Allah, na rashin aiki, na jahilci. Ina ba ta fahimci wannan. Sallatallahu alaina warasatul qiradati wal khanazir.
Sai Allah ya ɗora magadan birai. Ba Allah ya ba mu labarin sa Qur'ani bai Yahudu da Nasara, magadan birrai suka zama yanzu su ne a gaba da mu. Wa abadat tagut, masu bautar tagutai, wala haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Kaga ai ba addu'ar da zai sai wannan, ba ƙarfi ba dabara sai a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda wannan kuma laifin mu ne, mu muka jawo kanmu bin su da muka dinga yi da yadda da tsarin su. Najeriya constitution ake bi na Kirista, na Yahudu constitution ake bi, duk duniya yanzu an taba akan constitution. Wanda da za mu riko da kitabu da sunna mun tsira ko ba mu tsira ba? A ce kowane shugaba Qur'ani da sunna zai sa a gaba ya yi masa jagora, za mu zauna a wannan kaskancin? Wallahi ba za mu zauna ba. Shi sa dole ne al'umma ta san tarihinta. To wannan kaskancin yanzu a ce mutum waɗanda yake kwaikwayon rayuwa su ne magadan birrai, dan Allah ko wulakanci ko babu? To a ina za ka san wannan in baka koma ƙur'aninka ba? Kasancewa waɗanda ma kake bin lifestyle ɗin nasu wulaƙantattu ne, ga abin da ƙur'ani ya siffanta su. Already ya baka labarin walan tarda ankal yahud walan nasara hatta me tattabi millatahum. Allah kare mai tsare mu. Mu ci gaba. Sai malam ya kawo wani baiti ya ce man yahun yas hulil hawanu alaihi malu jirhin bi mayyitin ilamu. Malam ya ce man yahun, wanda ya yadda da kaskanci, yashulil hawanu alaihi, abu ne mai sauƙi a jefe shi da kaskanci kuma ya karɓa ya yadda. Wa mali jurhin bi mayyitin ilamu, wanda ya mushe ya mutu dan ka kwarzane shi ba zai ji zafi a jikinsa ba. Ina ba ta fahimci wannan. Ma'ana wanda ya zama karsana, ya zama banza, ina ba ta fahimci wannan. Kabarsa duk ta yi faso, fasan ba ma ya jini ya bushe, dan ka dan soshe shi da allura ma me ya san kai? Ma'ana al'ummar ce tana kan gwadabe na kaskanci kuma ita ta yadda da shi. Za a iya cewa ba a yadda ba, no, a tashi a yi aiki kuma a dawo kan izzar musulunci. Amma kowa ya kwanta ya bacci, an yadda da kaskanci, a kashe mutane a can, a wulaƙanta mutane a nan, a tozarta mutane a nan, kuma haka za ka yadda ka karɓa. Saboda me? Al'ummar haka ta zaɓa, haka za ta rayu. Shine mala ya ce man yahun yashulil hawanu alai wa mal jurhin bi mayyitin ilamu. Allah ya kare mai tsare mu. Aqulu fi dhilli hadha ad-da'fi la bidda min al-audati li tarikh ummatina al-majid al-mushrik. Yace ina faɗa a ƙarƙashin wannan inuwa da ake ciki ta rauni, babu makawa idan muna son mu tsira sai mun dawo kan tarihin al'ummar mu mai ƙoƙari wacce take kan haske. Ina ba ta amince wannan hasken a nan shine na kitabu da sunna. Kai yashula alaina ta'ammulu zatiha, ta yadda zai mana sauƙi wajen ɗabbaka abin da yake na ruhinta, na zatinta da ta rayu a kansa. Wal ibsari min haulina, ta yadda za mu ga hasken da ke gabanmu. An gane ko? Wa talmusul khuta li mustaqbaliha, dan taitaku irin na me fi al'ummar da ta gabata, ficar ta kenan. Ina ba ta amince wannan. To idan muna son goban mu ta kyau, su za mu kwaikwaya sai goban mu ta kyau. Wa haza la yatimmu illa bi ruju'ina, hakan ba zai taɓa tabbatuwa ba har sai mun koma ko wa tadabburina li tarihina sahih, mu je mu tadabburi akan tarihin mu ingantacce. Wala shay a ghayra sahih, kuma babu wani abu sai wanda yake ingantacce din. Tarihin al'umma din ingantacce ne, kuma babu wani abu sai ingantacce. Irin shugabannin da ba sa iya ci sai al'umma su ta ci, ba sa iya yin bacci sai al'umma ta kwana cikin aminci. Irin shugabannin da sun yarda su mutu akan mutum ɗaya, akan mutum ɗaya za a iya tada gari, akan musulma mace za a iya tura runduna 1000 don a kwato mata yanci, irin wannan al'ummar. Amma ba a nan Najeriya ba ne aka kashe mace da 'ya'yanta a kudu, aka kashe su kuma wai tsabar ƙasƙanci ma gwamnan garin arne ne an kashe tan fa, amma saboda tsabar wagilancin al'ummar mu fa sai da aka biya kuɗin gawarta na ɗaukowa, aka biya gwamnatin ƙasar, sannan aka ɗauko gawar aka ba da dama aka kawo ta na aka yi mata sallah aka yi mata wanka. Ai na ka taɓa wannan ƙasƙancin? Wallahi ba a al'ummar mu ta baya aka yi wannan ba. Kuma kana jin magana ta riga ta wuce shiru.
Ta riga ta tafi a banza. Wannan duk da a ce mutane sun yi amfani da abin da yake na cikin tarihin wannan al'ummar, wallahi ba za a karɓi wannan ƙasƙancin ba daidai da rana ɗaya. Ka duba 'yan kudu wani lokacin sun fi baka mamaki, kamar su suka ma san tarihin al'ummar ba kai ba. Akan mutum ɗaya sai su yi rubutu 1000, su kuma haya gaga 1000, su yi tashin hankali 1000, su yi zanga-zanga 1000, su je su ga gabanni sau 1000, har sai an ba su sama da haƙƙin abin da suke nema. Har sai an ba su sama da haƙƙin abin da suke nema. Amma banda al'ummar arewacin Najeriya, komai yana zuwa ne ya wuce a banza. Komai yana zuwa, Boko Haram Najeriya, kidnapping Najeriya, yanzu wasu ma sun bulla an ce a Sokoto ne ko ina ne, ɗan menene? Ɗan tsaya mutum ɗaya giyan. Lakurawa ko? To an ce wasu ma yanzu sun bayyana. To ka ji komai, in ka ji za ka ji wata masifa wacce za ta zubar da jini, ko za ta cutar da musulmai, ko za ta sulmar da musulma, ko yaro ko babba, daga ina za ta bullo? Arewa. To ina shugabannin arewan suke? Eh? Ina Kwankwaso? Ina Atiku Abubakar? Ina waye? Eh? Manyan arewa duk ina su Ganduje? Ina su duk wanda suke manyan arewan suna ina? Ina Buhari shi ma kware kuwa, ina Buhari? Duk manyan arewan da ake magana suna ina? Wannan fa ina faɗar wa'anda wannan duk da na faɗa ba wanda bai yadda manya ne sun kai ƙololuwa ba, suna ina? Kuma har yanzu suna da bakin da za su yi magana a saurara, suna ina? Ba za ku iya haƙura da saɓanin da yake tsakaninku ku haɗu ku taimaki wannan al'ummar ba? Allah ka shiryar da mu. To wannan yana daga cikin abin da ya cutar da al'umma ɗin, Allah ya kare mai tsare mu. Mala ya ce walau amma annan nazara fi tarihina, ya ce da za mu zurfafa tunani da zurfafa karatu a game da tarihin al'ummanmu ba, a game da tarihin al'umman nan, lawajadna ansa al-huqubi bayadan hiya huqubatu ko allati ashaha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu. Yace wallahi da mun tarar cewa mafi tsaftar tarihi, mafi hasken tarihi shine lokacin da annabi ya rayu tare da wa sahabbansa, Allah ya kara musu yadda. Yace zalikal jilul ladzi hamala ala atiqihi nashara risalatul islam. Wa'annan mutanen da suka ɗauki a wuyansu yaɗa musulunci. Annabi fa shine farkon musulmi, shi kadai ne, amma ya jawo matarsa ta yi imani, abokinsa sayyidina Abubakar ya faɗo, ƙaninsa Sayyidina Ali ya shigo, duk a haka a haka fa yau ka duba waye san adadin population ɗin musulmi a duniya. Aikin annabi ne fa da sahabbai. Kuma sai ka ce wannan al'umma ba ta da maza jiya? Jiya ko take da maza, amma yanzu ina mazan suke? Tambashi kadai a zage shi a ture shi ba, ba abin da ba a yi masa ba, amma ya haƙura saboda amfanin wannan al'ummar, sai kuma a zo a watsar da wannan abin rana ɗaya. Ya Allah ka shiryar da mu gabaki ɗaya. Fahum safwatul khalq, fahum me safwatu khalqillahi ba'da al-anbiya'i wal mursalin. Sune tsaftatattun mutane masu nagarta bayan a cikin halittar Allah, bayan annabawa da me da mursalai. Ina fata an bayyana wannan. Sai malam ya ce wa qad tara tarikh al-ummati, haka ne ko, al-islamiyyati kathirun min at-tashwish wad-dassi wat-tahrifi. Yace wannan tarihin na wannan al'ummar qad tara ya cakuɗanya ya haɗu wannan tarihin da abin da ake cewa tashwih, gurɓatawa, waddasi da cushe, kawai a ƙirƙiro wata ƙarya a jefa a ce a cikin musulunci ne. To duk malam zai tsame mana wannan musan ƙarya da gaskiya ɗin. Ina ba ta an fahimci wannan. Wata harif da canja ma'ana, ga inda ma'ana take ta daidai sai a juya wannan abin ya koma ba daidai ba. Bi sababil firaqi, saboda me? Saɓani da aka samu na rarrabuwar kai. Duk al'ummar da ta rabu wallahi tana cikin haɗari. Bari in gaya muku da gaskiya, kaga wani ya ce shi ɗan Tijjaniya ne, wani ya ce shi ɗan Ƙadiriya ne, wani ya ce shi ɗan shi'a ne, wallahi ba abin da ya fi wannan masifa.
Wannan rabuwar kashabandiya, alutiya, ballutiya, na kashabandiya, shazaliya, wallahi duk masiba ne da bala'i. Gaba ɗaya su rushe waɗannan sunayen dan ma anzalallahu biha min sultan. Allah bai san su, bai turo su ba, annabi bai san su ba, sahabbai ba su rayu akan wannan sunayen ba. Me aka sani? Kitabu wa me wa sunna. A dawo kan tsari na gaskiya, a zo a haɗe. Wallahi da wa'annan 'yan ɗariƙun da suke biyarin wani suna da baya da ma'ana su zo a dunkule a tafi akan kitabu wa sunna, na rantse da Allah da hatta a Najeriya an gama cin kowace nasara. Amma menene ake amfani da shi? Yau wani zai zo ya raɗa wa ɗan ɗariƙa kaza abin da yake so, ɗan siyasar ma ya gano wannan, wani ma zai raɗa wancan abin da yake so, ya gwada kanku, ya ba wannan ɗan abin da ya ga dama, ya ba wannan ɗan abin da ya ga dama, wannan yana jin haushin wannan, wannan yana so a ce nasa ne a gaba. Ka gaya min ta yaya za a yi mu samu jin daɗi da kwanciyar hankali? Ba za mu taɓa samu ba har sai mun haɗe kanmu. Wa tasimu bi habalillahi jami'a. Me habalillahi? Tsakani da Allah. Kowannen mai tsaya akan la ilaha illallah da aiki da mai Qur'ani. Allah ya sauke. To abin yana da haushi ƙwarai da gaske. Allati zaharat fi hadiratil islam, abin da ya faru a cikin musulunci. Id tuhawilu kullu firqatin an tada'a min sha'anin ukhra, saboda kowane wanda suka rabu, kowace firka me take ƙoƙari, kowace me take ƙoƙari shine ta ga ta kaskantar da me sha'anin yar uwarta. Yanzu Ahlus sunna kullun ƙoƙari suke su nuna annabi shi kadai za a so, shi kadai za a bi, a ajiye kowane shehun dariƙa a gefe tukunna, ko a riƙe qur'ani, a aiki da sunnan manzon Allah a jikinmu, a ga haka aikace a maganganun mu na yau da gobe. Wata ɗariƙar ita kuma tana faɗa da haka. Haka za ta iya zagin gemu, za ta aibata wanda ya sa gemu, za ta ci mutuncin kalmar gemu, za ta duk wanda take so ta yi rashin mutunci za ta yi masa, saboda me? Ta ɗaukaka nata. Kana cewa salatin annabi ne gaba, wani yana cewa ƙarya ne, salatin Shehu na fiwu ya fi salatin annabi. Ko ba ka ne ke faruwa ba? Kana ƙoƙarin bayyana hasken sunnar manzo Allah, wani kuma yana ƙoƙarin bayyana duhun da ya fito daga bakin wani nasa da ya imani da shi. To yaya zai haɗu tsakanin haske da duhu? Ba za su haɗu ba. Wannan shine rigimar fa da ake ciki. Allah ya kare mai tsari mu. Wa tarfa'u min sha'ani zatiha, tana ƙoƙarin ɗaukaka kanta a karan kanta. Wa bi hadha hadathat thagharatun fi tarihi al-uzama, wannan ne ya samar da wawilo, ya samar da gibi a tarihin manyan mutane min ummatina, daga cikin al'ummanmu. Fawajadna fi ummati ko fil ummati man ta'adda al-hadd ash-shar'iyya fi mahabbati al-ashkhas. Kaji magana ta fito ko? Akwai wanda ya rushe haddi na shari'a saboda son wasu mutane, ya ƙetare shi ya wuce. Ko ba shi ba ne wahdatul wujud din da suke yi, san wani shehin su, ko wani ya sa wani hoton shehun sa ma yi masa sujjada. Shine abin da malai yake magana a nan. Fa wajadna fil ummati man ta'adda al hadda ash-shar'iyya ko ash-shar'iyya kenan fi mahabbati al-ashkhas. Fa ahabba as-sahabiy al-jalil Ali ibn Abi Talib hubban afsada alayhi amrahu kullahu. Akwai wanda ya kamu da san Sayyidina Ali, san da sai da ya bata masa addinin sa. Ta yaya? Ya ma ce Sayyidina Ali Allah ne. Ko ba a samu ba? Tarihi ya tabbatar da wannan. Wa'anda suka ma zo saboda san Sayyidina Ali suka rabu, ko suka ce su ba sa son sayyidina Abubakar, sayyidina Abubakar yayi zalunci, mu Sayyidina Ali muke so, ba ma son Sayyidina Usman, ba ma son sayyidina Muawiya, ba ma son wane ne. Saboda san Sayyidina Ali suka zo suka yi me? Suka yi me? Suka ma lalata imanin su gaba ɗaya. Afsada alaihi amrahu kullahu. To a daidai kullahu, a daidai nan wajibi ne fa mu so Sayyidina Ali. Wajibi ne mime mu so shi kuma mu ba shi haƙƙin shi Ahlul Baiti ne. Dole ne ba sai ka so Sayyidina Ali, ba zaɓi muke da shi ba, muna son Sayyidina Ali, amma ba za mu kai shi matsayin Allah ba, ba za mu kai shi matsayin Annabi Muhammad ba, ba za mu ce ya fi sayyidina Abubakar ba, ba za mu ce ya fi Sayyidina Umar ba, ba za mu ce ya fi Sayyidina Usman ba. Amma daga nan duk wani sahabi da aka yi a duniya Sayyidina Ali yana sama da shi. Ina ba ta fahimci wannan. Za mu zo nan gaba kaɗan za mu gane matsayin Sayyidina Ali. Wallahi san Sayyidina Ali ma wajibi ne. Kana rabuwa da san Sayyidina Ali ka zama munafiki.
Kun gane wannan? Sayyidina Ali san shi tilas ne, wajibi ne ƙaunarsa, ka sa shi a cikin tunaninka, ka girmama matsayinsa dole ne, sai dai ka sani kar ka wuce gona da iri. Ina zuwa, wai duk duniya wane ne ya kai Annabi Muhammad a gurinmu? Amma za mu ba shi matsayin allantaka? To shi ne ɓarnar da wasu suka yi, saboda sanda sai da suke wa Sayyidina Ali sai suka ba shi matsayin mai allantaka. An yi barna ko ba yi ba? Sayyidina Ali ba Allah ba ne ba. Shi ne yake faruwa a Tijjaniya. Wasu daga cikin 'yan Tijjaniya saboda can da suke wa shehunsu Tijjani sai suka ce ma Allah ne. Wasu suka ce saboda san da suke wa shehunsu Inyasi, wasu suka ce Shehu Inyasin menene? Allah ne. Wallahi Shehu Tijjani da Shehu Inyasi ba alloli ba ne, mutane ne. Ni ɗin nan ma zan iya fin su falala. Kun gane ko? Daga ba alloli ba ne ko kaɗan, mutane ne, suna fitsari, suna kashi, suna tusa mai wari sosai. Ina ba ta bayyance wannan. Ballantana kai ba ma ka kai su matsayin Allah ba. Na rantse da girman Allah, inda annabi ya taka ya fi Shehu Tijjani, ya fi Shehu Inyasi. Kar ku ji wani abu kuna haka yake, inda annabi ya taka ya fi duka malaman sunna ne a gurina. In ma za ku ce na'am ɗin, ku faɗa da gaskiya. Yawwa, an bayyanci wannan. Wannan shine ake tab annabi ya kaki wannan, wallahi ya fi ni, ya fi ka. Ina ba ta mun, amma tare da haka annabi Allah ne? Sam sam, annabi ba Allah ba ne ba. Allah qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ina ba ta bayyanci wannan. Amma annabi fa bawa ne. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu madha iwaja. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. Kenan bawa ne ko ba bawa ba ne ba? Bawa ne. Yace ni bawa ne, ku ce bawan Allah, dan aikin Allah, da bakin sa yake faɗa haka. Wani ya zo ya ce masha Allah wa shi ita ko, ya ce in Allah ya so ka zo, ya ce aj'altani lillahi idlan, a wata ruwayan niddan, kana so ka haɗa ni da Allah abu ɗaya mu zama gwargwado ni da shi kini? Ba haka ba ne ba. Yace in za ka ce, ka ce ma sha Allahu wahdahu, in Allah ya so shi kadai. Haka kuma Qur'ani ya nuna mana, wa ma tasha'una illa wa la taqulanna li shay'in inni fa'ilun lidhalika gadan illa an yasha Allah. Haka baka da maukawa ko ma zuwa ga Allah nan shi kadai shine abun bauta, shine al-samadu, shine ilahal haq, shine rabbul alamin. Duk wanda ba wannan ba magana kawai ake. Ina ba ta fahimci wannan. Daka annabi Muhammad ba Allah ba ne ba, Inyasi ba Allah ba ne, Tijjaninku ba Allah ba ne, duk wa'annan malaman naku wallahi ba Allah ba ne ba. Annabi shine afdalu khalqillah, yafi kowa daraja, yafi kowa matsayi, amma ba Allah ba ne ba. Daka masu cewa shehinnan nan alloli ne, wallahi duk ƙarya suke, su ma kuma sun san ƙarya suke. Ko Inyasin nan naku fa ya gaisa da arne Nkrumah. Allah ko da wa aka taba gani yayi musafaha? Ga ƴaƴansa nan nan baya ɗin nan akwai gidan ƴarsa ko shi Inyasin. Allah kuma lam yalid. To ta aka yi zama Allah? Allah ya bari aka aure ƴarsa? To Allah baya da ɗa, baya da jika, baya haihuwa, ba a haifarsa. Allah shi mai halitta ne. Daka su ma sun san ƙarya suke yi. Da yanda suke azzama shi, kaji mutum ya ce in ya sun mana sai me? Ina ba ta wani abu ne sabo in ya sun? Wallahi ba wani abu ba ne sabo. Allah ka kare mu, ka shiryar da mu. To wannan yana daga cikin abin da za ku gane wannan girmama shehunai ya wuce hankali ga abin da yake jawowa. Wasu sun so sai na Ali sun wuce iyaka a san shi, sai suka yi masa kallon shi Allah ne ma. Kaga wannan ya zama halaka ko bai zama halaka ba? Ya zama. Fa afsada alaihi amrahu kullahu fa nasaba ilayhi ma la yuqbalu min al hawadith wal akhbar ko wa fil waqti dhatihi hawala an yada min sha'ani ghairihi. Saboda haka ne sai suka yi ƙoƙari a irin wannan suka kaskanta sha'anin wasunsa, kamar su sayyidina Abubakar, kamar su Sayyidina Umar, kamar sayyidina Uthman, sai kama fara yaƙar waɗannan din, bayan kuma ƴan uwansa ne, abokanansa ne, kuma masu falala ne irin yadda yake da falala. Wasu ma sun ɗara shi falala, kamar sayyidina Abubakar da Umar sun ɗara shi falala, Sayyidina Usman a wajen wasu da yawa daga cikin malamai har ma sahabbai ya sun ya ɗara Sayyidina Ali falala. Malamai suka ce yanda suke a jere haka falalar su take. Waye na farko? Abubakar Siddiq.
Waye na biyu? Umar al-Faruq. Waye na uku? Uthman bin Affan az-Zunnuraini. Waye na ƙarshe? Aliyu bin Abi Talib, kanin Annabi, sirikin Annabi, mai auren Fatima. Da haka matsayin su yake. Kaga tilkar rusul faddalna me Allah baya son su ne fifita wani akan wasu. Haka tsarin Allah yake. Zalika fadlullahi. Dole uwar naki Annabi Muhammad shine na ɗaya, sannan Annabi Ibrahim na biyu, Annabi Nuh, Annabi Isa, sai Musa. Wasu su ce a'a, Annabi Musa sannan Isa. Wasu suna da ɗan tattaunawa tsakanin malamai akan waye ya fi falala tsakanin wayannan. Amma in ka tashi ka ce su waye ulul azm, wayannan biyar ɗin zaka lissafa. To duk wanda ya biyo bayan wayannan bai kai wayannan biyar ɗin falala ba. Da Annabi Yusuf da Annabi Adam, kaga fa a tsarin halitta wa Allah ya fara halitta? Annabi Adam. Amma waɗanda suka zo ma a ‘ya'yansa, a zuriyarsa, kuma Allah ya ce sun fi shi. Sai Annabi Adam ya fushi? Ba haka tsarin Allah yake ba. Allah fa'alun ne lima yurid. Ina fata mun fahimci wannan. Yanda Allah ya so haka ake yi. Wanda Allah ya zaɓa dole ka haƙura ka gyare, Allah ne ya zaɓe shi. Wai me Sayyidina Abubakar yau mutane? Sayyidina Abubakar ba, habba malam, wallahi muna son shi, so kuma ba na wasa ba wallahi. Allah ka ban mu da son su gaba ɗaya. To wannan yana daga ciki. Wa addal akharina mu'tadina ala haqqihi, suka dinga irga wasu daga cikin sahabbai cewa mu'tadina ala haqqihi, wai sun yi ta'addanci akan haƙƙin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Ali, zalimina lahu, sun zalunce shi, wala anfusihim, kuma sun zalunci kawukansu. Bal zada bihi ghulu, menene bihi al-ghuluw fi mahabbatihi muhabbati Ali hatta ta'addahu ila mai auladihi wa ahfadihi. Suka dawo suka yi ƙari akan haka, suka yi guluwi wajen son Sayyidina Ali, har hakan ya zo ya shigo cikin me ƴaƴansa da abin da ya shafi jikokinsa. Fa me fa za'ama, haka ne, annahum a'immatun mansusun alaihim, suka mara ya cewa wa'annan da Sayyidina Ali da jikokinsa shugabanni ne da aka tabbatar da nassi akan mai shugabancinsu. Kaga wannan ba gaskiya ba ne ba. Ina fata an gane. Wa annahum ma'asumuna, suka ma ce ai duk wannan ma'asumai ne, Sayyidina Ali da ƴaƴansa da jikokinsa, kaga ai Ahlul Baiti ne, suka ce gaba ɗaya ma'asumai ne. Haka suka rubuta a rubunansu. Mutashabbihan lahum bil anbiya'i alaihi salam, suna kamanta su da me matsayin annabtaka. Allah ya kare mu da aikata haka. An gane ko? Mushabbihan ko lahum bil anbiya'i, suna kamanta su da annaba. Wa haza Ali radiyallahu anhu yaqul, Sayyidina Ali Allah ya kara masa yadda da kansa yana cewa la yuhibbuni qaumun hatta yadkhulu an-nar fiya, ya ce wasu mutane za su sona har sai sun shiga wuta saboda sona. Wannan fa da bakin Sayyidina Ali ya fito. Sayyidina Ali ne ya faɗi wannan da kansa. Ko saurari wannan magana. La yuhibbuni me qaumun hatta yadkhulu an-nar fiya, wasu mutane za su sona har sai sun fada wuta saboda sona. Wala yubghiduni qaumun hatta yadkhulu an-nar fi bughdi, wasu mutane za su ƙi ni kuma har sai sun shiga wata saboda kin da suke min. Kuma wannan magana da ya faɗa duka gaskiya ne. Duka menene? Wallahi duka gaskiya ne. Ya za a yi mu warware wannan, mu yi bayanin wannan magana. Farko a gurguje, mutanen da za su so Sayyidina Ali har su wuce gona da iri wajen son sa shiga wuta su ne 'yan Shi'a da suke masa kallon Allah ne. Su ne 'yan Shi'an da suke kallon cewa ma'asumi ne. Ina ba ta fahimci wannan. To wa'annan so ya sa su, ya ja su zuwa ramin guluwi. An gane? Duk wanda ya kalli Sayyidina Ali a matsayin Allah har ya mutu, ina zai tafi? Allah ya kare mai tsare mu. Ina ba ta fahimci wannan. Shi yasa yana daga cikin kurakuran Shi'a din, kamar yadda Al'amili ya ambata a cikin littafinsa As-Siratul Mustaqim. Wannan din da ya rubuta shi din Al'amili din dan Shi'a ne, yake cewa annallaha ahya li Aliyin ahlal kafi, cewa Allah sai da ya raya wa Sayyidina Ali mutanen Kafi gaba ɗaya, ya magana da su, ya tattauna da su. Suna ba shi wannan matsalan, kaga guluwi ya shiga kenan. Wa qala aidan, suka ce qala lahu ashabuhu, mabiya Sayyidina Ali wai wata rana sun ce da shi inna Musa wa Isa kana yuriyanil mu'jizat.
Suka ce ai da Annabi Musa da Annabi Isa suna nuna mutane mu'jiza. Falau araitana, falau me araitana shay'an, da ka nuna mana wani abu natma innu ilaihi, wanda zai samu nutsuwa, mu gane ƙarfin mu'jizar ka kai ma Sayyidina Ali. Kaga sun kai shi martabar me? Annabtaka. Aka ce wai a ƙaryarsu suka ce fa'arahum alaihi salam jannatun min janib, da ya haka nan ɓangaren sa na dama duk sai nuna musu aljanna, kowa sai dinga ganin aljanna ga shiga ta. Wa sa'iran min janibin, a wani gefe na hagu kuma sai nuna musu wutar sa'ira. Suna gani suka ce shi kenan mun yadda kai ma kana da matsayin annabtaka. Shi sa a mai katsaniya yake cewa fa alaihi taslan nara ta'ifatani, ya ce akan Sayyidina Ali ɓangarorin nan guda biyu za su shiga cikin wuta. Ihdahuma la tartadihi khalifatan, ɓangare na farko ba su yadda da shi a matsayin khalifa ba. Wa tanussuhu al-ukhra ilahan sani, ɓangare na biyu kuma suka nasanta cewa shi shine ma Allah na biyu. To duk waɗannan guda biyu sun yi barna akan haƙƙinsa, in ba sa'a ba ina za su gangara su tafi? Wuta za su tafi. Allah ka raba mu da shiga wuta. To kaga a daidai nan akwai wani abu da ya kamata mu yi bayanin sa. Akwai annawasib, da gaske ne akwai annawasib. Su waye annawasib? Su ne masu kin Sayyidina Ali, akwai su a cikin mutane. Annawasib akwai su a cikin khawarij. Za mu zo mu bayani nan gaba, wannan muna dan muqaddima ne, nan duka muqaddima muke, amma bayanin kowanne firka da abin da ya shafa a cikin karatun za mu tattauna a kansa filla filla. Akwai annawasib. Su annawasib, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya yi magana a kansu, ya ce fannawasib humul ladhina adu ahlal baiti. Su annawasib su ne wanda suka yi adawa da iyalan gidan annabi, ba sa son su. La siyama aliyan radiyallahu an, wanda suka fi tsana kuma shine Sayyidina Ali. Faminhum man yasubbuhu, daga cikin nawasib akwai mai zagin Sayyidina Ali, ya buɗe baki ya zage shi. To a nan mu dan dakata daidai nan, duk da zan zo muku da wani littafi zan yi karanta mana wasu abubuwa a ciki a daidai irin wannan bigiran. Yanzu wane ne yake faɗar wannan maganar? Ibnu Taymiyyah ya ce daga cikin nawasib suna, ya ce nawasib su ne masu kin me? Ahlul Baiti. Kuma musamman wa suka fi zagi? Sayyidina Ali. Minti ɗaya. Ba nan wani jakin jahilin yaro ya zo ya ce wai Ibnu Taymiyyah baya son Sayyidina Ali ba? To baya son Sayyidina Ali yake ba da wannan labarin? Za mu zo mu karanta muku a nan irin yadda Ibn Taymiyyah yake son Sayyidina Ali. Na yi muku alkawari sati mai zuwa za mu karanta wannan ni da ku. Irin yadda Ibn Taymiyyah yake son Ahlul Baiti. Sai mu gani, sai su je mu musu ishara su je su duba. Sai wani ya je ya ɗauko maganar da Ibn Taymiyyah ya yi a cikin Minhajus Sunna, irin na raddi ne yake jerowa, wasu 'yan shi'a sun ce kaza, wasu sun ce a kaza, wasu sun jefi Sayyidina Ali da kaza, wasu sun ce kaza, yana tattauna akan wannan nawasib din. Sai suka yanke iya wancan, sai ce ai Sayyidina Ali, sai Ibn Taymiyyah ya zagi Sayyidina Ali. Wallahi tallahi Ibn Taymiyyah bai taba zagin Sayyidina Ali ba. Da ko ya zage shi na minti ɗaya, na rantse da Allah da mun bar shi har abada. Gashi da yanzu ba gashi ba. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, fan nawasib humul ladzina adu ahlal baiti la siyama Aliyan radiyallahu an, faminhum man yasubbuhu. Yace daga cikin su da sai da yana ciki sai ce ni ma ina cikin masu zagin sa, amma sai ce me? Faminhum man yasubbuhu, daga cikin su akwai masu zagin Sayyidina Ali. Wa minhum man yufassiquhu, akwai waɗanda suke cewa fasiki ne. Wa minhum man yukaffiruhu, akwai ma masu kafirta Sayyidina Ali kai tsaye. Na gaya muku akwai wasu masu son Sayyidina Muawiya, Allah ya ƙara masa yadda. Su irin sun wuce gona da iri wajen son Muawiya, su kuma suna aibata wasu daga ciki, suna aibata mai Sayyidina Ali. Da gaske ne akwai a wasu daga cikin mutanen Sham, kuma akan kuskure suke da bata, kuma ba ma tare da su har abada, kuma wanda ya tare da su munafiki ne, fasiki ne. Ina ba ta bayyance wannan. Duk wanda zai zagi Sayyidina Ali ko zai aibata Sayyidina Ali, mu a gurin mu ahli sunna wannan la'ananne ne a cikin bayin Allah, sannan munafiki ne. Saboda Sayyidina Ali ya fi gaban zagi ko cin mutunci. Wajibi ne san Sayyidina Ali, za mu karanta a nan gaba insha Allah. Mun gane wannan da kyau? To mu ci gaba. Mun gane wannan ibara ko? Wa qala aidan, Ya sake cewa ya haliku fiye rajulani, sai da na Ali ya ce mutane guda biyu za su halaka a sanadiyata. Mufritun fi hubbi, wanda ya wuce gona da iri wajen sona. Wannan ba maganar waye? Sayyidina Ali ne. Kuma duk wannan maganganun da na gaya muku babu wanda 'yan shi'a ba su rawaice ta ba. Wannan da nake faɗa yanzu, idan ka je ka duba al'amali at-tusi, amali at-tusi ya kawo ta a cikin shafi na 39. Akai ka je ka duba Biharul Anwar, shi kuma mujalladi na 43 shafi na 193, shi ma ya kawo ita wannan magana da zan karanta. Ina fata an fahimci wannan. Wa qala aidan radiyallahu an ya haliku fi rajulani mufridun fi hubbi, wanda ya wuce gona da iri a sona, wa mufridun fi bugudi, da wanda ya wuce gona da iri wajen kina. An gane wannan magana? To mu zo daga daidai nan. Hubbu aliyin radiyallahu anhu alamatul iman. San sayyidina ala aqidar ahli sunna alama ce ta me? Imani. Wa bughduhu alamatu nifaqin. Kin sayyidina Ali alama ce ta me? Nifaqa. Qala Ali radiyallahu an, sayyidina Ali Allah ya kara yadda a gare shi yake cewa wallazi falaqal habbata wa bara'a nasamata, ya ce na rantse da wanda ya tsirar da iri daga ƙasa, wanda ya samar da ɗan adam, innahu la'ahadun nabiyyil ummi, ya ce alkawari ne da annabi yayi sallallahu alaihi wasallam alayya, annabi ne yayi wannan alkawarin a kaina ni sayyidina Ali, ya ce Allah yuhibbani illa mu'minun, babu wanda zai so ni saiwa mumini, wala yubghidani illa munafiqun, haka kuma ba wanda zai kini sai munafiki. Rawahu Muslim. Kenan yanzu san sayyidina Ali alama ce ta me? Kin sayyidina Ali alama ce ta me? Waye zai yadda ya ki sayyidina Ali in ba dan tsiya ba? Annabi ne zai faɗi wannan magana, yi alkawari ne sayyidina Ali, ka riƙe wannan ya kai sayyidina Ali, ba wanda zai sauka sai me? To sai ka dawo sai ka kalli waccan maganar. Shi kuma sayyidina Ali ya ce wasu sun wuce gona da iri a sona. Kenan akwai soyayya mai kyau, akwai mara. To a nan da annabi yake maganar, kaga za a iya samun wani gashi yana son sayyidina Ali, amma ya kai shi matsayin Allah, san zai mai amfani? Ina ba ta amfani wannan. Kaga kenan ba wannan san ake nufi a nan ba, ba shine alamar imani ba. Ina ba ta amfani wannan. Za a samu wani yana da awar san sayyidina Ali, amma yana cewa ma'asumi ne sayyidina Ali. Wannan san zai masa amfani? Ba zai masa amfani ba, saboda ya me? Ya wuce gona da iri a cikin soyayyarsa da sayyidina Ali. Ina ba ta fahimci wannan. To wani kuma zai zo yana kin sayyidina Ali, har ma ya ce masa ya kafirta sayyidina Ali, ya fasikantar da shi, ya ce masa kaza, bal ma ya ce kaza. Ina ba ta fahimci wannan. To wannan shi kuma babu shakka munafiki ne, in ya mutu ƙarshen ta ya tabota. Allah ya kare mu ya tsare mu. To kenan yanzu a nan dole sai an samu kazalika ja'alnakum ummatan wasata, mu so shi so daidai gwargwadon falalarsa da matsayinsa, cewa shi ba Allah ba ne, kuma shi ba annabi ba ne da Allah ya turo, shi ba ma'asumi ba ne, amma mai falala ne, mai daraja ne, yana cikin khulafa'ur rashidin. Ina ba ta fahimci wannan. Yana cikin waɗanda annabi ya fi so, yana cikin wanda ya fi kowa falala a cikin sahabbai, yana cikin mutum huɗu da Allah ya fi so sama da kowa. Ina ba ta fahimci wannan. To kaga a nan soyayyar ahlus sunna take. Ina ba ta fahimci wannan. Sannan daidai da ƙwayar zarra na ƙi, kar ɗan adam ya ji ƙiyayya tsakaninsa da sayyidina Ali. In yi haka ya taɓe, ya halaka, ya faɗa gidan munafukai. Ina ba ta fahimci wannan da kyau. An gane wannan? Yanzu a nan mai manza Allah ya ce, Allah yuhibbani illa ne mu'minun wala yubghidani illa ne munafiq. Ai annabi ya faɗi shigen irin wannan magana akan mutanen Madina, ko bai faɗi irin ta ba? Yace al ansaru la yuhibbuhum illa me mu'min wala yubghiduhum illa munafiq. Yace mutanen Madina babu wanda zai san su sai me mumini, babu wanda zai ki su sai me munafiki. Kaga a daidai na sai ka ce daga cikin alamar imani san mutanen Madina, daga cikin alamar munafunci kin mutanen Madina. Ina ba ta fahimci wannan. To ina ga sai mu tsaya a nan ko? An gane ko? Sai mu tsaya. Mu saka alama wa qala aidan. Yayi?
In Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Abinda muka karanta daidai Allah ya mana gamdakatar wajen tarayya a wajen ladan, abinda muka kuskure Allah ya fi mana. Ku yi haƙuri sai mun gama muƙaddima sai mu shiga cikin karatu a hankali saboda.